Assalamu alaikum. Ga wanga tutorial zan nuna muku yadda za ku yi KYC Bitget bayan kun yi downloading ɗin shi ga iOS ko kuma Android phone ɗinku. Farko, in kun buɗe interface ɗin ga za ku gani, idan kuka danna create account za kuna da option ɗin shiga email da password, ko kuma ku yi aiki da account ɗin da ke wajen using ɗin Google account ko kuma Apple ID ɗinku. To zan yi aiki da Google account don sauƙin maintaining password. Yanda ake solving ɗin irin wanga captcha shi ne za ku dubi duka arrow ɗin da ke sama, sai ku zo ku zaɓi abin da anka aje ƙasa wanda ke kallo irin shi. Kun ga kamar yadda wanga yake ɗaya, biyu, uku, ga arrow sama, sai ku je ku dubi arrow da ke sama, sai ku zo ƙasa ku zaɓi jirgin da ke kallon ta wajen da arrow saman ɗin ke kallo. Idan kuka danna zai yi loading, zai buɗe muku interface kamar haka. Kun ga create account. To nan wajen adding ɗin referral ɗinku ne in kuna da referral, sannan kar ku mance da danna kun yi accepting terms and condition ɗin exchange ɗin. Bayan kun danna zai nuna muku irin captcha nan. Kun ga wanga ga arrow ɗin da ke saman nan su za ku bi, sai ku danna abubuwan da ke ƙasa. Kun ga yanda arrow ɗin yake nunawa, haka nan nake zaɓan duk abin da sun ka nuna ta ƙasa. Bayan kun buɗe zai nuna muku account ɗinku an yi linking ɗin shi, yanzu kun buɗe exchanger ta account ɗin. Saura ku yi adding ɗin fingerprint. Ga waɗanda ke da fingerprint, kuna iya enabling ɗin fingerprint. In ya buɗe ga abin da zai nuna muku nan. Wanga offer ne na sabon account na trading discount, ba kuɗin da ake ɗibewa ba ne. So ga wajen verification nan sama, za ku danna verify. Idan kuka danna verify zai buɗe muku ga limit ɗin da za a cire ma wanda ya yi verification in level 1. Za a bari ku yi depositing da kuma trading ɗin peer to peer. So za ku danna, in kun ka danna zai tambaye ku allowing ɗin access zuwa camera tunda za ku yi KYC ne. Zai buɗe muku, kun ga ga region ɗin da za yake nunawa nan, yana nuna Nigeria don daga Nigeria ne, amma in daga wani ƙasa ne kana iya zaɓen ƙasan da kake so. In ka danna suna wajen country ɗin zai nuna sauran ƙasashe. Kuna iya danna wajen search box ɗin ga ku yi typing ɗin sunan ƙasanku, zai ɓullo nan. Ƙasa zai nuna irin method ɗin verification. Kamar nan mu muna aiki da NIN da BVN ne, ga wani ƙasa yana iya bambanta. So idan kuka danna method ɗin verification zai yi loading. Za ku zaɓi non-US resident tunda ba daga US za mu yi KYC ɗin ba. So in kuka danna zai buɗe wajen document. Bayan kun danna continue zai buɗe inda za ku sa BVN ɗinku, da kuma zai nuna muku method of verification inda kuka zaɓa da baya. In kuka danna continue zai yi loading. Yanzu zai nuna muku wajen ɗaukan hoto bayan kun riga kun sa BVN ɗinku. Nan wajen ɗaukan hoton za ku tabbata kanku ya hito cikin circle ɗin, cikin ɗan circle ɗin, kar ya wuce, kar ya zama yana taɓa circle ɗin, kuma kar ya zama yana yin gehe. Bayan ya yi successfully capture za ku ga ya yi proceeding. Za ku ga account ɗinku an sa shi under review kamar yadda kuke gani haka. Ka danna continue za ku ga sama zai nuna kuma yana under review, ma'ana za a ɗan ɗauki lokaci na verifying ɗin details ɗin kamin a buɗe muku full functionality ɗin account ɗin. Sai ku jira bayan zuwa minti 5 haka, idan kuka shiga za ku ga an yi verifying ɗin account ɗin. A tutorial na gaba zan nuna muku yadda za ku tsare account ɗinku saboda kar wasu su ji sauƙin shiga ciki ba tare da sanin ku ba.